Mutum zai samu farin ƙyalle ne. In ka samu farin ƙyalle, sai ka ɗaura alwala, sai ka sa fararen kaya, sai ka zauna a kai. Za ka karanta Salatul Fati 114, a Jawharatul Kamal ana karantawa 111, ana karanta La ilaha illallah 111, ana yin ƙul huwallahu 111, ana yin ya Kabiru ya Kabiru 111, ya Aliyu ya Aliyu 111, ya Jabbaru ya Jabbaru 111. In ka gama, sai ka naɗe wannan farin ƙyallen, ka yi matashin kai da shi ko ka rufe da shi. In ka yi yau, alfarmar manzo Allah sallallahu ba za ka farka ba sai ka yi tozali da manzo Allah, kuma sai ya tambaye ka me kake buƙata. Idan ka yau baka gani ba, to gobe ka yi. In kai gobe baka gani ba, jibi ka yi. Ba za ka yi sau uku ba. In ji Maulan Musha mata ya ce sai ka yi ido da manzo Allah bijahi kun fayakunu. Abin da yasa na ba da wannan sirri saboda masoya manzo Allah sallallahu ya kamata su ɗanɗana duk abin da yake gidan sharifai, domin sharifai jinin manzo Allah sallallahu akwai manya-manyan sirrika wanda ya fito daga manya-manyan malamai, waliyai, auliya'u, jini na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To saboda haka muna maraba da dukkanin wani masoyi ga Ahlul Baiti domin a fito a taimaki al'umma. To kamar da dai a sanni, ba iya wannan sirrin ba, akwai sirrika da yawa da nake so in kawo, kuma da izinin Allah yanzu zan fara. Kuskuren da za mu yi a ciki, Allah ka tsare mu, Allah ka tsare mu tuntuɓen harshe. Allah kuma ya ba da ikon jarabawa domin a san me aka bayar. Domin wannan wata ne wanda duk abin da kai akan ninka maka, in ma sharri ko alkhairi. Allah Ubangiji ka tseratar da mu, mu gudu tare mu tsira tare. Mai magana Sidi Aliyu Zaria Kusfa, wanda aka fi sani da Dubun Isa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.